Bismillahirrahmanirrahim. Kiswa kashi na 18. Shigowar Kiswa a Najeriya ji ta kamar a yau komai da ya faru da ita ya faru. Amma a lokaci guda kuwa ji take tana jin wani irin yanayi na murna yau ta shiga ƙasarta ta haihuwa. Taxi ɗin da take ta kira ne ya zo ɗaukan ta. Adres ɗin gidan Affa ta bashi ta koma ta rufe idanunta tana tunanin zuwa inda take kira gida. Bayan taxi ɗin ya ajiye ta, tsaye ta yi tana nazarin ta yaya za ta fara shiga. Tana wannan shawarar da zuciya ta ji an ambaci sunanta da irin mamaki ɗin nan. Jiya ta jin mai kiran nata. Fari ce wadda ta buɗe baki lokacin da idanunta suka sauka kan Kiswa. Ba ta san lokacin da ta yi da jakar hannunta ba, ta yi gun Kiswa da gudu ta rungume ta tsam kafin ta sake ta cike da murnar da Kiswa ta kasa fahimtar ta menene. Sauyawa yanayin Fari ya gani yadda Kiswa ke binta da kallo. Dukawa ta ta ɗauki jakarta, sannan ta ɗauki jakar kayan Kiswa tana mai faɗin, "Na dai san babu wani abu da zai wanke abin da ya faru a baya, but my sister, trust me, wannan Fari ɗin da ke gani ba ta da bace ba. Wata ce sabuwa, and I hope Allah ya bani damar nuna miki how change I am." Da kuma cewa komai ba ta yi gaba, Kiswa ta mara mata baya. Tana son gasgata maganar ta domin bata dawo don bawa kowa yarda ba, musamman waɗanda suka yi mata ba daidai ba a baya. Kalle-kalle ta fara lokacin da ta shiga gidan. Na abubuwa da yawa sun canja wanda bai ta mamaki ba, tunda macen gidan ma ai ta canza, dole komai ya canza. A yanayin yadda sabuwar mata Abba ta karɓe ta, abin ya bata mamaki, domin kuwa kamar dama irin sun yi zama ɗin nan haka ta tarbe ta. Bangaren Dada kuwa tana siga shashanta ta fashe da wani irin kuka wanda ya saka Kiswa kuka ita ma, musamman jin irin furucin da Dada take neman kaɗata wanda take ji kamar ta sake guduwa. Rungume titi tana mai cewa, "Amma dai Dada, kafin na dawo aure na fara kawo miki, kuma na san kin yi farin ciki mutuƙa." Dukan wasa ta kai mata ta ce, "'Yar banza mara kunya, gashi shi duk kin je garin masu jan kunne kin sake kamanni kamar sa a nan. Mijin naki ai sai yayi yayi ya zo ya kwashe mana ke, kin ishe mu." Dariya Kiswa ta ci gaba da yi tana zolayar ta. Tana cikin haka sallamar Abba wanda matarsa ta kira ta sanar masa da dawowarta ta daki dodon kunnuwansu a tare. Fuskarsa ɗauke da fara'a ya shigo yana faɗin, "Kiswa, alhamdulillah. Yau Allah ya dawo da ke gida." Ƙarasa shigowa ciki yayi zauna yana mai gaida Dada kafin Kiswa ta gaishe sa cike da kunya. Da murmushinsa ya amsa yana mai cewa, "Na ji daɗi da kika dawo, sannan na ji daɗi da kika tsayar da miji, duk da kuwa tafiyanki da kuma rashin nema na da kika bai min daɗi ba. Amma jinki bakin Samir sai nutsuwa ta ziyarce ni. Amma ba zan ɓoye miki ba, na yi mamaki da kika kasa kiran mahaifinki na tsawon shekara 5. It wasn't a nice experience for me. Amma alhamdulillah, tunda yau ga ki a gabana zaune, ina yi ma Allah matuƙar godiya." Ƙasa sai da kanta idanunta na zubar ƙwalla don ta san tabbas bata kyauta ba, domin Abba ya wuce ko ina a wurinta. Cikin yanayi na da damar abin da ta ce, "Ka yi haƙuri min haƙuri Affa. Na san ban kyauta ba, kuma babu abin da zan faɗa ya kyautata abin da na aikata. Bana da abin cewa sai dai na baka haƙuri Affa, hakan ba zai kuma faruwa ba. Sannan har gobe matsayinka a gurina yana nan a yadda yake, babu abin da zai sake shi. Shi sa na fitar da miji na turo sa gida domin na san shine kawai abin da zan yi rage raɗaɗin abin da na muku. Ka yafe ni Affa." Sauran goge ƙwallon da ke gefen idanunsa ya gudun kar su gani kafin ya ce, "Na yafe miki Kiswa. Hasali ma baki yi abin da zaki nemi yafiya ba. Iyalina suna mutane da suka miki ba daidai ba, kuma su ya cancanci su nemi yafiyanki. Ina alfahari da hakan, sannan a wannan zagayen zan miki biki na gani na faɗa. Kowa ya san cewa ɗiyata ta dawo bayan shekara 5, kuma bata tashi dawowa ba sai da miji, sannan bata yi abin kunya ba." Dan murmushi ta kafin a karo na farko ta ɗago ta kalle sa, inda sai a lokacin take gano girma da manyantan da ya ƙara. Sake dukar da kanta ta yi kafin ta ce, "Affa, na gode da komai. Amma ni Affa, idan da son samu ne a yi ƙaramin biki shi ma na dangi, ba sai an yi hayaniya da abun ba, gudun bakin jama'a." "Haƙƙon," cewar Dada, wanda ita ma ta gamsu da maganar Kiswa. Hana hannayensa biyu yana mai murmusa ya ce, "Shikenan, na yi saranda. Amma fa sai na yi walimar murnar dawowar ɗiyata." Haka nan ya zauna suka yi ɗan fira har success ɗinta wanda a hankali suke cike da ɗumbin zuwan antinsu da Fari. Har sai da Abba ya ce a rabu masa da ‘yarsa ta je ta huta. Ko abinci ba su bata ba suna ta saka ta surutu. Haka nan dai ta tashi ta nufi guest room duba da yadda ɗakin ta yake ba a gyara ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai jin daɗin dawowar ta, ɓangare guda kuma take son ganin mamanta. Wanka ta shiga tana sakawa a ranta za ta je tare da Salik, tunda dai ta san ko ma menene za a yi mamanta ba za ta zo ba. Bayan ta gama komai tana ƙoƙarin kwanciya ta ɗan huta ta ji wayar tana ruri. Baƙuwar namba ce sannan ba ta Najeriya ba. Ba ta tsaya tunanin wane ne ba ta ɗauka don ta fi danganta hakan da kiran client.
Turus ta lokacin da ta ji muryan wanda bata taɓa tsammani ba ɗauke da sallama. Tashi ta daga kwancen da take ta cewa, "Alaikas salam, ina wuni?" Amsa ta yi kafin ya ce, "Na ji muryarki kamar ba ta maraba da jin muryar wannan yayan nata." Amma ta iya tura masa message na ƙwarin gwiwa, sannan ta yi stalking ‘yarta kamar wani zai kama ta ya ce dan menene. Dan gyara murya ta yi cikin duburburcewa ta ce, "I'm just surprised ne saboda 5 years kenan ba mu magana ba a waya, murya da murya. Sai yanzu I was speechless, musamman da ya zamana ka kira da layin da yake sabon layi. Ina wuni, ya gida, ya iyali?" Kafin ya bata amsa ta tsinci muryar sharp little Kiswa na faɗa mata, "Mommy namesake." Tsintar kanta ta da sake yin dariya, tana mai jin kamar ita ce ta haifi Kiswa a ranta. Bayan sun gama gaisawansu da hiransu wanda kamar ba zai kare ba, ta jiyo muryar mamanta na faɗin ta ba ma Daddy wayansa su je su yi homework. Bayan ya karɓi wayan ne ce, "Kina jin mai sunanki kamar anan gurin kan, kina jin mai sunanki a nan gurin ba? She's just like you. Ba san me yasa ba, ko da yake ai an ce suna linzami, Allah ya sa ta yi halayyar ki masu kyau." Dan murmushi ta kafin ta ce, "Ai har sai ta fi ni ma." Shiru suka yi na wani lokaci, kowa ya rasa me zai ce, kafin ta ce, "Ya Haidar, an ɗaura aure na da Sadiq kwana 2 kenan. Yanzu haka ina Najeriya and I'm happy. Idan na rasa ka ta wani ɓangaren, ban rasa ka matsayin ɗan uwa ba. It's a show off na ce ga yayana." Karasawa ta da yar karamar dariya, domin wani a cikinsu ya kamata ya fi jaddada matsayinsu ga juna. Shirya kamar ruwa ya cinye sa kafin ya samu ƙarfin gwiwa cewa, "I'm very glad about this, sannan ina farin ciki, but abu guda ne ban ji daɗi ba, wanda shine rashin faɗa min da baki ba beforehand. After all, I'm your blood brother, but abin da ya faru na miki uzuri, but just know that I will always be there for you, duk rintsi duk wahala, muddin ina numfashi." Haka nan suka gama awkward wayansu da sauke ajiyan zuciya, tana jinjina yadda fate ɗin su ya wani irin twisting mai ban mamaki. Wa ita ce da Haidar suke maganar yaya da kanwa. Who will even imagine? Tana wannan jinjinawa dan aka turo ƙofar ɗaki baki da sallama. Daga kai sai ta kalli mai shigowa ɗin kafin ta sauke kanta daga kallonta. Takowa ta ta zauna kusa da ita ta ce, "Kiswa, na zo mu yi magana ne." Kallonta ta kafin ta ce, "Kunne ke ji, an na san kin san ni ba kurma bace ba. Ina ji, so just talk." Cikin danna rashin daɗin yadda ta yi mata maganar, Fari ta ce, "Na cancanci duk wani yadda kika min magana, Kiswa, domin kuwa I was mean, selfish, rude, heartless towards you. Amma ki sani ko menene na aikata a baya, yanzu baya ne, sannan zan canza. Ba zan ƙara aikata hakan ba, ki yafe min. A yanzu gaban ki wata Farida ce ta daban wadda ba za ta taɓa cutar da ke ba. Na miki wannan alƙawarin, I'm a changed person, I swear." Wani murmushi Kiswa ta kafin ta ce, "Coming from someone da aka haɗa baki a wurin haiki min a lalata min rayuwata. Ki san menene, Fari? Zan iya manta komai amma ban da wannan abin, ba zan taɓa manta shi ba. Abu ne da kuka tsaga kirjina kuka dasa min yayi min tsiro. Duk wancan abin baya da ya faru zan iya yafe sa, amma ban da maganar fyaɗe da aka yi niyyar min da haɗin bakin ki. Duk wanda zai iya maki wannan abin za a kashe ka da haɗin bakin. So Fari, I'm not a fool anymore. Sannan I'm a changed person, not a weak and so-called family girl you once know. Duk wanda ya min a yanzu, I will fight back duk girman sa." Tana kai ƙarshen zancenta kafin ta ankare sai ganin Fari ta yi durƙushe a ƙasa, idanunta sun kawo hawaye. Kama hannun Kiswa wadda ke kallon ta ta ce, "I'm very sorry, Kiswa. Na san bana da bakin magana a gare ki, amma na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa. Wallahi tallahi bana da masaniya yaya Sagir da Moda sun shirya maganar rape ɗin nan. Wallahi tallahi ban sani ba. I know laifi na ɗaya ne, bayan na sani na yi turning blind eyes, wanda tsoro ne ya saka ni. Amma na rantse da Allah bana da masaniya, ki yadda da ni. Maganar da nake miki babu ƙarya a cikin ta wallahi." Kallonta Kiswa take ganin tana sharar ƙwalla. Take zuciyarta ta fara soyuwa, sannan ta fara gaskata da tuban Fari. Jiya da kanta gefe ta sakamakon hawayen da ta ji suna neman yi mata tsere. Saurin goge su ta ce, "Ni ki tashi and I will be monitoring you." Jin abin da Kiswa ta faɗa din ne ya saka ya ba ma Fari tabbacin ta sauko. Ba ta san lokacin da ta tashi ta rungume ta ba tana kuka. Hakan nan Kiswa din ma ta rungume ta kafin kuma ta sake ta tana mai cewa, "Kina son na daina numfashi ne?" Saurin sakin ta fara ta tana mai cewa, "Sorry dan Allah." Wanda aka yi saka Kiswa yin ƙaramin dariya da rabon da Fari ta gani a fuskar ta ido da ido har ta manta. Sake zama Fari ta kafin ce, "Kiswa, ke yar uwata ce, sannan duk ɗan adam ya san daidai da ba daidai ba, sai dai idan son zuciya zai hana su fahimta ko barin sa ya gyara. Mauda ita ta haife ni, sannan yaya Sagir ɗan uwana ne, amma kuma ke ma yar uwata ce. Babu abin da zai saka ina kallon za a cuce ki na shiru. Idan da na yi a yanzu, alkawari na yi wa kaina ba zan yi ba. Mauda da ya Sagir suna nan da fushin fansa a kanki, sannan a fansar su babu abin da ba za su aikata ba. Dan Allah ki kula, domin duk inda suke suna nan suna kula wani tugun da za su farmaki, musamman da suka ji maganar aurenki. Dan Allah be cautious, sannan ni ma duk wani abu da zan ji insha Allah zan updating ɗinki akai. We can fight this together."
Mamaki ne cika Kiswa fal, tana sake Allah wadai da halin ɗan adam wanda bai san halacci ba. Da a ce an bi ta Abba shekaru da suka wuce, da tuni suna prison. Amma shine duk hanawa da ta yi suke neman rayuwanta babu hutu. Sintakanta da kamo hannun Fari duka biyu ta mata murmushi mai kyau ta ce, "Na gode Farida da kika faɗa min wannan maganar, at least zan tashi daga bacci na san me yake damuna. Amma a wannan karan insha Allah babu wanda zai ci riba a kaina, ni ma 20 nake, idanuna kuma a buɗe suke." Murmushi ita ma Fari ɗin ta kafin ta ce, "You'll be safe insha Allah. An ki gama ne, ki gama, ki gama, na zan faɗa ma yaya Samir, amma fa ki manta ki tambayi mijinki, dan kin san ke ma fa kin zama yar tambaya ne auren zamani." Dariya Kiswa ta saka inda Fari ɗin ta taya ta kafin ta fita a ɗakin. Ajiyar zuciya Kiswa ta sauke kafin ta ja wayanta don kiran Sadiq wanda ta tabbatar da yana da layinta. Dan tuni ya nema ta yi dialing number sa ta fara. Yana ɗauka ya sallama sannan ya ce, "Sadiq Basil Madugu on the line, who is on the line please?" Murmushi ta sakamakon jin muryarsa mai daɗin sauraro. Cikin tata mai sanyi ta ce, "Kana magana da Mrs. Sadiq Madugu." Tukin da yake samu guri ya faka kafin ya wata irin dariya ta jin daɗi kafin ya ce, "Allah na gode maka, matata ta shigo cikin Najeriya. Bari yanzu nan na zo na saka ki cikin idanuna, domin kuwa na yi missing ɗinki fiye da yadda baki zato." Wani irin yanayi ta tsinci zuciyarta ciki. Bar san menene za ta fassara yadda take ji kan Sadiq ba, amma ta san yana cikin ranta. Cikin shauƙi ta tsinci kanta da cewa, "Kamar ka san bakin mu ɗaya. Zan ji daɗi sosai idan ka zo na ganka. Gani na farko a matsayin mijina." Jiya kamar kansa zai fashi saboda abin da ta faɗa. Cikin zumuɗi ya ce, "Kafin ki san menene zaki saka hansan mijinki a idanunki. Gani nan zuwa gare ki, I love you." Hangin wayan suka yi, wani irin tsaki ne ya tashi kyakkyawa daga bayan motar. Ganin daga gaba wani sound na ya fita. Aje wayan ya akan zuci cinyansa kafin ya ce, "Sis, matata ta yi kira, bari na kira muku cab ya kai ku shopping ɗin nan. Zan tura miki kuɗi yanzu nan." Cikin wani irin fushi Amatul Islam ta ce, "Amma dai ya Salik, ka san cewa abin da kai yanzu nan cin fuska ne?" Da mamaki ya kalle ta, "Cin fuska?" Ya ce, "Cin fuska ga wane ne? Daga matata ta kira tana biɗar gani na sai ya zama cin fuska? Abai kai ki bata min rai, ku fita min a mota. Thank God Abba ya saka baki na fita da ke da wannan mara kunya yayar taki da kike kira kawa. Ku fita min a mota." Kuka Amatu ta saka ta fita a mota tana mai cewa, "Kuɗin ma bana so, ka kai ma matar taka." Lekota ya ce, "Ya ƙara yawa." Ganin Asmi bata fita ba ya saka ya juyo ya kalli ta ce, "Ke ba za ki fita ba kenan, sai na watsa ki waje." Wani dariyar takaici ta saka kafin ta ce, "Gaskiya Salik baka da kirki. Amma ka sani duk abin da zaka nuna min sake tura na jikinka kake. I'm getting more upset with you. Sannan ni babu abin da nake nema na rasa tun yarinta, kuma wallahi ba zan rasa ka ba." Cikin kwaikwayo murta ya ce, "Yan yan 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 yan, kuma menene, get out. Bana son faɗa miki magana da za ta dame ki har nan da shekara 20. Kina tunanin ban san wace ce ki ba Asmi? I know everything about you. Sannan kafin na juyo kanki ina son ki fita harkar Asmamatu kafin na saba miki. Hajiya, ki fita ma a mota da Allah." Buɗe motar ta fita tana kuka. Jan motar sai bai bi ta kansu ba ya wuce abin sa. Kuka Asmi ta tsuguna ta rushe da shi, Amatul Islam na lallashin ta. Tashi ce ta goge hawayen ta ce, "Amatu, ki raka ni gidansu wannan shege yarinyar da yake kira mata na nuna mata matsayinta." To masu saurara, anan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.